To gaskiya mu dai ba ma daga cikin irin mutanen nan masu lalata 'ya'yan mutane. Mu dai mun ɗauki harkar fim a matsayin sana'a. Sannan kuma abin da yake ci mun tuwo a ƙwarya shine su kansu manyan wanda kamar producers, manya masu ɗaukar shiri, nauyin shiri, suna raina cewa wane ya ƙanƙanta a shekarunsa. Sun manta cewa ba fa shekaru ne cewa wai wane ya san abu kaza ba. Kawai yanzu ne Allah ya kawo zamani, yanzu yara ƙanana su ne suke da dama ta yin abubuwa. Za ga kuma mutum ya raina ka a matsayinka ba professional ba. Eh to, an haife ni a cikin unguwar Badawa, sannan na taso kuma a cikin gari, a cikin unguwar Yola. Na yi makarantar firamare a nan makarantar Masallaci Primary School. Sannan na yi jiniya a Shahuci. Daga nan kuma na koma Senior School for Arabic Studies. Daga nan kuma na tsaya na shiga cikin masana'antar Kano.
Yaushe ka shiga Kano?
Aƙalla yanzu dai ko ban kai shekara 5 ba, kaɗan ne wawu.
To me ya ja hankalinka?
Eh to, dama tun farko gaskiya na tashi da ra'ayin abin saboda abin yana burge ni. Sannan kuma daga nan na fara ƙoƙarin ya za a yi na ga na shiga, har ta kai da cewa na samu wasu iyayen gida wanda suka jawo ƙafata zuwa cikin masana'antar, kamar Ahmad Safwan DZ da Musa Adam Ramos. Zuwa na suka kai ni zuwa kamfanin Hali Dubu Mega Beans, wanda a nan ne na taso na fara sanin wasu abubuwa. Daga zuwa na kuma na koyi sana'a, na fara yin light, sannan na fara koyar sound. Daga nan kuma na koma yanzu ina yin continuity, sannan kuma ina yin acting a cikin dai kamfanin.
Amma a wani ɓangare ka fi ƙarfi?
Eh to, gaskiya ina son sound saboda na fi ƙwarewa a kai. Daga baya ne yanzu kuma na fi dagewa akan ci gaban shiri, continuity.
Waɗanne fina-finai idan ka faɗa mai kallo zai gane cewar eh, kai ne ka fito a ciki?
Eh, akwai fim ɗin Halin Ɗan Adam, wanda shi ne ma farkon zuwa na kamfanin Hali Dubu aka saka ni a cikin wannan fim ɗin. Bayan shi akwai Aminin La, akwai Ranar Farko da Ni da Mijin Yayata da sauransu dai. Ga su nan. Da akwai wani fim kuma Jirwaye, wanda na Ramadan Booth ne ma, ina tunanin ko ya saki fim ɗin ma ko bai sake shi ba. Duk dai irin su dai, amma dai gaskiya dai na yi fina-finai wanda ma ni bana iya tuna sunan wasu.
Shi ɓangaren ci gaban shiri zuwa yanzu ka yi guda nawa?
A yanzu gaskiya manyan fim wanda na yi ci gaban shirin su kamar akwai Tauraro, akwai kuma wani fim sabo wanda na addini ne ma ko fara sakinsa ba a yi ba. Ana kiran fim ɗin Tayani Tarbiyyar Iyalina.
Ya aka yi ka koya?
Gaskiya ba koya min aka yi ba. Kawai dai na ga dai yacce continuity yake. Dama ni Allah da ya yi ni, in na ga mutum yana abu ina tsaya in ga to wai shin menene ma ja wannan ya iya abun nan, me ma ake yi ne ma ake koya. To ina zuba ido na akan ma'aikatan bayan kyamara. Kawai kyamara ce ma ban taɓa ƙoƙarin kwatantawa ba, amma na san yacce ake setin ta, ake kuma ajiye ta, kuma position ɗinta da sauransu, duk na sani. Sannan kuma shi kansa continuity na san meye aikinsa, na san ya yake yi. To sai na fara koya, nake saving ɗinsa a ƙwaƙwalwata. Duk abin da na ga yayi sai in ajiye, duk abin da na ga yayi, har ta kai da cewa to ni ma fa bari an fara tunanin in yi da kaina. The first ina tunawa akwai fim ɗin ma da ba ma kamar Tauraro ɗin ba continuity na je yi fim ɗin ba. Ina assistant producer. Daga nan da continuity ɗin ya je yana aikin, ina ba da shawara lokacin Abba Ɗorayi ne yake directing. MSK ne yake directing, assistant director Abba Ɗorayi. Sai na ce to a'a, bara dai ina ba da shawarwari, har ta kai da cewa a'a, wai wane kaza ya san abubuwa kaza, to shi ma ɗan jawo shi mana ya dinga nuna abu kaza. Ƙarshe ma dai ni na juya ma dai na koma continuity ɗin fim ɗin. Har aka gama fim ɗin ni nake ci gaban shirin.
An ce wani lokaci su kansu 'yan wasa ba su cika kallon ku da wata kima ba ku wato ma'aikata kenan. Me za ka ce?
Eh to, gaskiya akwai wanda ba ma su san darajar ma wai ma'aikacin bayan fage ba, na bayan kyamara. Kuma idan ka duba babu asalin jarumi a masana'antar Kannywood irin wanda yake bayan fage. In ka kawo sound, in ka kawo kyamara, in ka kawo continuity, in ka kawo lightina da makeup da saura. Kaga makeup shi zai saka kai ɗau har a kalle ka. Continuity shi zai tsaya saita ka ya san menene abin da kai na kuskure. Shi kuma producer shine zai shirya kai kawo kama ciki. Haka kyamara shi zai ɗauke kai gyara hoto ya kyau. Duk wannan abubuwan kaga duk sai an ma sannan zaka zama wani ma a kalle ka. To da yawa mutane suna kallon cewa ma ba su san ma su waye ma'aikatan bayan kyamara ba. Saboda in yanzu ba a cika ɗaukar zamekin ana ganin yacce ake shooting ba.
To asalin masu shan wahala ma kuma su ɗaukar fim kuma su fitar da fim su ne ma'aikatan bayan kyamara, musamman wa'annan wa'anda na jera ma ɗin nan.
Wasu 'yan matan sabbi waɗanda suka shigo harkar, ana zargin cewar ku crew ɗin nan, ma'aikatan bayan fage, ku ne kuke fara yi masu kanta waye.
Eh to, wasu daban. Amma yanzu gaskiya cikan tawaye ɗin nan ma ya zama ruwan dare. Kafin ma ta kai ki ma ki san ma waye producer ko continuity ko kuma sound ko cameraman. Tuntuni wasu sun gama tsallaka ki tun a waje. A cikin mu ɗin ma akwai wa'anda suke da wannan alhalayya, akwai kuma wanda ba su da ita. Dama ai ka san duka dole in an haɗu group akwai wanda na banza ne, akwai kuma wanda na kirki ne, dole sai an samu wannan. To gaskiya mu dai ba ma daga cikin irin mutanen nan masu lalata 'ya'yan mutane. Mu dai mun ɗauki harkar fim a matsayin sana'a. Sannan kuma abin da yake ci mun tuwo a ƙwarya shine su kansu manyan wanda kamar producers, manya masu ɗaukar shiri, nauyin shiri, suna raina cewa wane ya ƙanƙanta a shekarunsa, sun manta cewa ba fa shekaru ne cewa wai wane ya san abu kaza ba. Kawai yanzu ne Allah ya kawo zamani, yanzu yara ƙanana su ne suke da dama ta yin abubuwa. Za ga kuma mutum ya raina ka a matsayinka ba professional ba. Ta yaya za ka zama professional a masana'antar? Shine sai an ganka ka ja wani babban fim. To ba a jawo ka ba ma, bare ma a ga ka ja babban fim ɗin. Kawai an fi so a zuba ma ido sai ka kai wani mataki kafin a kai a fara amfani da kai a ce kai fim kaza ko kai fim kaza. Amma mu dai mun san muna da iya basiran mu daidai gwargwado wadda za mu iya, kuma ko darakta ne ya zo wanda ɗan sari ne yake abu wanda ba daidai ba, mun san ba daidai yake ba. Haka a daraktocin ma manya, in ka je ka zauna kana danna waya ka koma gefe. Yanzu fa abin da nake so ma ka fahimta kenan. Yanzu su manyan daraktocin nan fa da ake ɗiba fa su je su yi daraktan ɗin. Mutum ne yanzu aka ɗauko shi ya daraktan. Za ka ji an ce kai continuity ɗaukan min sin ɗin nan. Kana continuity an raba ma hankali. Ba a barka ka ma ji da aikinka ba an ɗora ma daraktin.
Kana nufin daraktocin nan yanzu je kana yi ka ne?
Ba wai na je kana yi ka ba ne, kawai su gogewa ce. Su sun riga sun gama sanin komai, sai su koma gefe su fara danna waya suna TikTok ko kuma suna Instagram. Sai kuma kana nan kana faman shan wahala. Continuity ɗaukan min sin, assistant director, tunda an kawo ka kai baka zama director cikakke ba, ɗaukan min sin. Haka za ka ga ake yi. To abin yana ɓata rai ganin cewa a'a shi continuity me isa da ba za a ɗauko shi a ce ya haɗa duka biyun ba. Tunda kai ma aiki aka ɗauko ka, kuma dan ka isa aka ɗauko ka aka saka ka a matakin. Amma wasu daraktocin kawai fim za ka gansu a kai amma ba su suke fim ɗin ba, kawai suna ne.
Idan za ka samu dama, me za ka iya gyarawa a Kano?
Kai, da yawa. Gaskiya idan da zan samu dama a masana'antar Kano, zan yi gyararraki da yawa ma, wanda gyara na farko shine kai su kansu jaruma, da kansu zan fara gyara. Sannan zan ma ba da shawara akan gyara, duk da cewa ban samu wannan damar ba, amma akwai wanda suke da hannu da shuni a kai, musamman shi sabon shugaban hukumar tace fina-finai. Ina so abu ɗaya ya tantance ga baki ɗaya jaruman da suke masana'antar Kano, saboda zagi wasu ba 'yan fim ba ne ba, kawai yarinya ta zo ma za a ɗauke ta a sata a fim, wata 'yar gida ce ma za ta gudu a ɗauka a sata a fim, kuma duk a zo a yi mana jama'a a zage mu a ce mu ne 'yan iska. Sannan da masu saka sarƙoƙi a ƙafa ko wani sani ko wani abu da ake zargin ma mutane suke cewa 'yan iska ne, su ma duk ya zama doka. In za ki fim ba ke babu saka wani abu a jikinki ko wanda mutane za su iya zagin ki, saboda duka mutunci muke nema. A sa wannan doka ta zama na cewa sannan su kansu jaruman dama na faɗa a tantance su, sannan a dawo nema in kuru ne kai darakta ko menene cinye ma kuɗi, a dawo cewa dole sai an tsawata.
An taɓa cinye ma kuɗi kenan?
Eh to, wannan ma sirri na ne, saboda duk mutum da yake aiki a masana'antar Kano yana samun irin wannan ƙalubalen. Ba zan ce wane ya cinye min kuɗi ba ko wane, amma dai ana cinyewa. Kuma sannan shawarar da zan bayar shine duk wani wanda zai ɗauko ka daga wani gurin ka mai aiki, ka zo kuna samun matsala irin ta kuɗi ko makamancin irin wannan, ya zama na doka ce ma, tunda shi ma tallata hajarsa yake yi, kai ma kuma aiki ka zo kai ma dole sai ya biya ka. To wannan abubuwan ma ina so a samu a gyara, ta haka ne za a samu a daɗa samun ci gaba a masana'anta. Sannan kuma a daina ɗaukar 'yan sari, kawai mutum ya zo ya zuba kuɗi ya je ya ɗauki abin da ya ga dama ya je ya ɗora a YouTube ko makamancin irin haka, saboda shi yake daɗa zuban mana da mutunci. Akwai fim ɗin da za ka ga zallar baɗala ce ko iskanci kawai ake ɗauka ba a matsayin fim, sai a je a fitar. In aka zo ba tantancewa fa gabaki ɗaya cewa za a yi ɗan fim ne, Ya zo wannan abun, sai a zo a dinga zagin mu gabaki ɗaya. To wannan abun ma ina so shi ma ya zama na cewa an gyara shi.
To muna godiya.
To masha Allah.